Aisha da Hafsa suka ce a ba matsala, yau na ƙarshe, a yau an sha zuma ƙarshe daga yau. Mata ke tana yi ka ce annabi, kai kake kallon sa a matsayin annabi, su suna kallon sa a matsayin mijinsu ne. A matsayin wa? A matsayin mijinsu. Yanzu yadda muke kallon Alaramma yana da bambanci da yadda amarya ke kallon sa. Ana iya kawo magana ta ce Alaramma, saboda ita mai gidanta ne, ta riga ta saba da shi, ta shaƙu da shi. Ba sani ba ko an gane me nake nufi. To yanzu ya fito ya shigo ɗakin Aisha radiyallahu anha, yana matsuwa kusa da ita sai ga ta ɗan dakata, sai ce menene? Ta ce ya Rasulullah, wani abu nake ji da ban saba ji a jikinka ba, menene wannan? Ta ce ashimu minka ra'ihatal magafir, ina jin wari warin magafir, ka sha magafir ne? Sai ya shiru ya ce ban sha magafir ba, ina jin amma na sha zuma a ɗakin Zainab, ina jin zumar ce aka sa mata magafir, amma dai zumar nan ta kawo matsala. Samu mun ruwa da sabulun wanke hannuna. Aka ba shi ruwa da sabulu ya wanke hannu, aka ba shi ashwaki ya goge baki, ya kurkure, ya wuce. Sai ɗakin wa Hafsat, yana ita ma ta ɗan matso kusa, ta ce ya Rasulullah lafiya? Ya ce menene? Ta ce wani abu na ji da ban saba ji a wajenka ba, menene wannan? Ina jin wani wari warin magafir magafir haka yana tashi daga cikinka. Manzo Allah ya ce inna lillahi, wannan dai zuma ta haifar da matsala. Ce wallahi ba magafir na sha ba, zuma ce na sha a ɗakin Zainab, na wanke hannu na kurkura baki, amma abin ya gagara. Ta ce ka san magafir da kama abu, bari a kawo ma sabulu ka ƙara wankewa. Ya ƙara wankewa, ya kurkura baki. Ta ce to ka ya ce yaya? Ta ce to ka ɗan yi dama dama. Ya ce ka kin san wani abu? Ta ce a. Ya ce dai zuban nan ce za ta haifar min da matsala, daga yau ba zan ƙara shan zuban nan ba. Ta ce ya Rasulallah, daga ka sha zuma an ɗan ji wani magafir sai ka ce ba za ka ƙara sha ba? Baiwar Allah ta yi ya ƙoƙarin ta ce ke Allah dai mata albarka ta kyauta, amma dai kai wallahi ba zan ƙara sha ba.
عظم الله كيدهن إنهن هن هن هن.
Inda kai da kunna azim kenan. Daga nan wani daɗi ya kama ta, har ya juya zai fita sai dawo ya ce Hafsat ce da Allah maganar nan da na gaya miki cewa ba zan ƙara shan zuban nan ba har na rantse, kar ki gaya wa kowa. Kun san ku mata magana ƙarama sai ta zama babba. Na fi so ta ga na daina sha ba ta san dalili ba, amma in labarin ya yaɗu to ba za ta ji daɗi ba. Ta ce a ba matsala ya Rasulallah. Manzan Allah ya kama hanya ya tafi. Yana fita sai ta fito ta fada ɗakin Aisha. Ta ce yaya? Ai abu ya tabbata, manzan Allah ya ce ba zai ƙara shan zuman nan ba, ba zai ƙara sha ba, zai ƙara ba. To Allah sa dai kai canja ra'ayi. Ta ce ba zai taɓa canja ra'ayi ba domin ya rantse, annabi in ya rantse an gama. Ya rantse, ya rantse ƙwarai da gaske. Suka ce to alhamdulillah.